Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Auren wata bakwai kashi na 23. Mai martaba ya kalli Fulani kafin ya kalli sarkin fada, Liman da Adnan ya ce, Ubangiji ba azzalumin kowa ba ne, shi zai kare bayansa a duk halin da za su shiga. A yanzu ma ba na so a san da cewa Yarima ya fito, kuma ba na so a san da cewa Allah ya tashi kafaɗuna na farka. A bar su cikin duhu. Sannan Fulani kuma, Liman, a nema mata magani. Don Allah a san duk yadda za a nema mata magani. Kujerar sarautar wannan masarautar babu wanda zai iya zama muddin ba ni ba, ko Yarima ko yaransa. Duk abin da za su yi Allah ya fi su. Tsafe-tsafensu sai dai ya tsaya kanmu, kuma mu ɗin ma mun dogara ga Ubangiji, zai kare mu da mummunan nufinsu. Liman ya ce, ba matsala mai martaba, insha Allah za a yi abin da ka ce. Kenan dai waɗannan marasa lafiyan za su zauna a nan. Mai martaba ya ce, eh, amma Fulani ta bi ku a fara mata magani, ko da a ɓoye ne. Can kuma za su yi tunanin su Yarima na ciki, su ci gaba da aikata mummunan ƙudurinsu. An gama insha Allah ranka ya daɗe, sarkin fada da liman suka faɗa. Lokacin har asuba ta yi ana kiran sallah. Su Dr. Habib kuwa har lokacin suna ƙoƙarin ceto rayuwar Adil da Gaji. Adnan ya fita sallah ya je ya ƙara rufe ɗakin duhun kamar yadda yake. Aka goge duk jinin da ya zuzzuba tamkar babu abin da ya faru. Uwar sauro kuwa cikin asubar nan ta tafi ta je ta samo wa twins kayan sawa. Da sauri ta je ta dawo ba tare da kowa ya sani ba. Tana zuwa ta sanya musu. Dr. Habib ya ce, insha Allah Yarima zai farka cikin ƙoshin lafiya. Illa jinyar bayan da ya ƙone da za a yi. Ita kuma madam, ita ma jinin da ta zubar ne, kuma tun da gashi ana sa mata, insha Allah in ta farka za a ga alkhairi. Duk da cewa ita ma dai tana buƙatar kulawa ta musamman, musamman bisa ga yanayin yadda haihuwar ta zo mata cikin wani hali. Bare kuma dukkaninsu sun shaƙi hayaƙi sosai. Ya ƙarasa maganar yana zuwa gun uwar soro ya karɓi twins. Kuma kun ga abin mamaki, su yaran lafiya lau duk da cewa ba su cika lokacin haihuwarsu ba. Gaskiya dole a jinjina wa Yarima da madam. Sun yi ƙoƙarin kare yaransu, ko in ce wa'annan yaran 'yan baiwa ne, don wannan lamarin nasu akwai al'ajabi. Uwar soro ta yi murmushi ta ce, mai martaba da gimbiya, zuwansu ai na musamman ne dama, kamar yadda suke na musamman su ma. A lallai kam, duk da cewa lafiyayyu ne fiye da zato, amma a dinga kiyayewa wajen ɗaukar su. Don Allah kada ana ba mutane suna ɗauka, a bari su ɗan ƙara lokaci ko kaɗan ne, Dr. Habib ya faɗa. Uwar soro ta ce, ba matsala insha Allah. Ƙara gaida mai martaba ya yi sannan ya fice. Uwar soro ta bar yaran nurse ɗin da za ta dinga lura da su. Ita da Fulani suka fita. Aka bari daga Yarima sai Gaji da mai martaba. Gari ya waye, Fulani Kilishi na mamakin rashin jin kwarorotan al'umma kan cewa ɗakin duhu ya kama da wuta. Hakan ya sa kai tsaye ta nufi ɗakin. Ita ma jakadiya tashinta kenan ta nufi ɓangaren domin tabbatar da cewa aikenta na jiya ya tabbata. Dukkansu suka ci karo da juna, wani irin kallon banza suka yi suna tsaki. Fulani Kilishi ta tabbatar da cewa babu wutar da ta kama ɗakin, ta saki wani mummunan tsaki ta wuce ta bar jakadiya. Jakadiya ta ƙarasa tana tambayar Shamaki. Shamaki, kai kuwa ka ji motsin Yarima yau kuwa? Shamaki ya amsa da a aranki ya daɗe. Gaskiya ban ji ba, ƙila suna barci. Wani irin ƙayataccen murmushi ta yi a zuciyarta tana faɗin, duk wanda ya ce zai kara da ni kuma, ai ya yi kuskure babba tabbas. Na san yanzu sun jima da sheƙewa lahira. Yanzu ne nake da dama mai ƙarfi da jin cewa zan iya mulkar masarautar Benue, tunda kujerar ma ta ƙi zaunuwa a gare ni, ai don kasancewa Yarima yana raye ne, yanzu kuwa komai zai tafi yadda nake so. Don haka zan fara ne da ɓangaren mai martaba. Ko da tsiya-tsiya yau sai an buɗe min na shiga na koma can da zama. Sabuwar rayuwa mai ɗauke da sabon tsari. Ta faɗa tana ƙara sakin murmushi. Zuwa ta ta tattaro kaf dogaran masarautar, sarkin yaƙi da tawagarsa da duk wani mai ɗauke da wani makami suka nufi fat ɗin mai martaba kai tsaye. Sarkin fada ya ce, ranki ya daɗe, a tsarin masarautar nan ba a taɓa buɗe wani ɓangare ta ƙarfi, wanda yin hakan Zai zamto tamkar an rusa dokoki ne. Jakadiya ta yi masu wani kallon raini sama da ƙasa ta ce, "In ce kai za ka faɗa min abin da zan yi daidai ne ko akasinsa? Shin ma wai kai wane ne a cikin masarautar nan? Oh, sarkin fada kake ko? To bara ka ji, na jima da cire ka ai, yanzu wani bawan ma ya fi ka daraja, don haka ka san menene zai dinga fitowa daga bakinka. A ƙarshe ma, in har ina waje kuma ban umarce ka da zuwa ba, kai da wannan gasurkumin tsohon munafikin da gemu kamar na akuya," tana faɗa tana nuna Liman. "Kar in sake ganin ku gabana, ku je can ku yi aikace-aikacen da aka umarce ku." Ta kalli sarkin yaƙi ta ce, "Ko kuma ba za ku aiwatar da abin da na sanya ku ba ne, ko yaya? A buɗe min wannan ɓangaren ta ƙarfi, in ma za a rusa shi ne ban damu ba, domin ba damuwata ba ce. A rusa, domin tun da na bincika ɓangaren Yarima ban ga komai ba, lallai na tabbatar da cewa arzikin wannan masarautar yana cikin wannan ɗakin. In ban da rashin hankali, ta ya za a tafiyar da sarauta babu arziki? Ko kuna nufin da mai martaba ya tashi tafiya lahira da arzikinsa ya tafi ne?" Ƙoƙarin fara buɗewa suka yi, kowa ya ɗaga makaminsa yana daɓawa a ƙofar faɗin mai martaba. Sai dai abin mamaki shine ƙofar ko alamar girgizawa ba ta yi ba, bare ta tsage. Babu wani sassa na jikinta da ke ƙoƙarin ficewa. Sun gama sa ƙarfinsu sun ƙara sawa, amma babu canji, tamkar ba su taɓa ba. Sarkin yaƙi ya kalli jakadiya ya ce, "Ranki ya daɗe, abin nan fa ba mai yiwuwa ba ne, ɗakin nan ba zai taɓa buɗuwa ta ƙarfi ba, duk yadda za a yi ba zai yi ba." Wata tsawa ta daka musu ta ce, "Wai ku wanne irin matsiyata ne ku wai? Ɗan abun nan kun gagara? In ce ko kun zama mata ne, matan ma wa'inda wahala ta gama cinye su. Ba na son aikin tsiyafa," ta faɗa tana fusgar makamin hannun sarkin yaƙi. Wata iriyar kururuwa ta yi ta ɗaga za ta saka a ƙofar. Kafin ta ƙarasa da hannunta tana ɗagawa ta ƙame. Gaba ɗaya jijiyoyinta daga sama har ƙasa suka ɗaure. Ihu ta fara, "Na shiga uku, ni kam na mutu na lalace, ku taimake ni. Wannan munafikin ne ya hakan wai? Wannan wani irin munafurci ne? So ake a kashe ni cikin wannan masarautar ko? To ta Allah ba taku ba. Na ce ku ɓamɓare min jiki daga wannan wajen. Kun ji? Na ce kun ji? Wai ba kwa ji ne?" Duk yadda suka sa ƙarfi wajen ƙoƙarin cire ta sun gagara, a ƙarshe sai sarkin yaƙi ne ya sa sandarsa ta daidai ƙafar ta ya buga mata. Wani irin ihu ta yi, nan take ta ji ta haye sama sannan aka dirar da ita ƙasa. Ganin kowa na kallonta kuma duk dariya suke shirin ƙunsa, banda Safina da ta yi saurin zuwa tana riƙe ta. Tashi ta da borin kunya tana, "Ni na san wannan shirin wace ce kuma zan yi maganinta. Duk rintsi duk wuya sai na buɗe wannan faɗin. Ku kuma ƙananun munafukai duk ku kama gabanku, ba za ku iya tsinana komai ba sai kallon mutum kamar waɗanda suka samu TV." Tuni suka fara watsewa sumsum suna tafiya, ita ma ta yi ɓangaren Fulani Kilishi. Fulani Kilishi na nan ta baje ana mata dilka duk na shirin aurenta da Waziri. Jakadiya na shiga suka fara kallon kallo. Sannu ga surkumar munafuka, ƙanwar shaiɗan, to ni yayar shaiɗan ce. Ina so ki sani cewa akwai bambancin tsakanina da ke. Ina jaddada miki da cewa ki bi ni a sannu domin tsiratar da rayuwarki ma kaɗai a wannan yanayin ya fi miki komai mahimmanci, cewar jakadiya. Fulani Kilishi ta fita da harara. "Kin san ni fa da yake ba karya ba ce, ba na gane yaren karnuka. Zai fi kyau ki fito ki yi min maganar mutanen da suka isa kuma suka san kansu har ma suke ji da kansu." Jakadiya ta yi dariya. "Oh, su dangin tsiya an samu waje fa yayi yawa. Na dai faɗa miki domin na san da cewa babu wacce za ta haɗa manaƙisar da ɓangaren mai martaba zai ƙi buɗuwa kamar ki, kuma wallahi na rantse miki in biki janye makircinki a kaina ba, za ki ga sakamakon da ba kya zato, bare tsammani. Na lura duk dan kina ganin ina raga miki ne." Tashi Fulani Kilishi ta da sauri ita ma tana dariya. "Au, ashe kin fara ganin izzar haɗuwar jini kenan. Ban toshe miki kowace ƙofa ba, amma ina so ki sani da cewa ni ban da wata matsala da buɗe ɓangaren mai martaba a yanzu, domin wannan ɓangaren na ajiye shi ne a matsayin inda zan ci amarci da sabon angona. Kuma ba makawa ko a yanzu na so zan buɗe in shiga. Wacce jinin sarauta ya gama gauraye jikinta ai daban da wacce jinin tsiya ke yawo." Jakadiya ta yi tsaki. "Ki ji tsoron gamuwarki da ni, domin daga ke har matsiyacin Waziri Sai na muku korar kare cikin wannan masarautar. Ki sa a ranki kuma ki rubuta ki ajiye. Ta faɗa ta fice. Ɓangaren Fulani babba ta shiga, wanda ƙarfi da yaji ta mai da shi mallakinta. Tana shiga ta kalli Safina zaune da cikin da ya mata tozo ta ce, "Wai ke wace irin gantalalliyar yarinya ce? Komai wai sai dai in yi ni kaɗai, ba za ki taɓa iya taɓuka komai ba a rayuwarki? Daidai ana ganin ki an ganni domin tabbatar da cewa za ki iya aikata fiye da abin da nake aikatawa. Amma kwana biyu duk kin wani canza kamar wacce aka yi wa albishir ɗin mutuwa. Kar ki manta fa, duk abin nan da nake ba wai don kaina kaɗai nake ba, har da ke." Jiki a sanye Safina ta kalli cikin da ke jikinta ta ce, "Ni wallahi komai ya fice min a rai a yanzu a duniyar nan. Cikin jikina kullum ƙara girma yake. Da tabbacin zuwansa duniya, wanda a kullum zuciyata ke raya min, ni na haƙa wa kaina rami na shigar da kaina da kaina. Gashi yanzu a ƙarshe ba riba. Ubana ne fa ya min ciki, ubana. Ban san me zan haifa ba. Kuma ban san ya zan fahimtar da abin da na haifa ba yadda ya zo duniya ba. Ni mahaifiyarsa ce ko kuma yayarsa? Uwa uba, me zan faɗa wa Ubangijina? Mai na aikata a duniya? Ni kam na haƙura da duk wani ƙyale-ƙyalen duniya. In da jarrabawar da Allah ya fara yi min a duniya ma kawai. Babban burina a yanzu bai zarce a ce in ga Yarima in nemi gafara a gare shi ba, kuma in ci gaba da neman yafiya gun mahaliccina." Tun da Safina ta fara maganan nan Jakadiya Binta take da wani mummunan kallo. Da ta ga ta yi shiru ta ce, "Au kin gama? Na ce kin gama? Ki saurare ni da kyau ki ji. Ai ba kanki farau ba don ubanki ya yi miki ciki. Ke kanki ba da aure aka same ki ba. To me saɓo a nan? A hirɗinki. Na ce miki a hirɗinki da wasu batutuwanki na shirme. In za ki dage damtse mu nemi duniya mu taka wanda muke so mu ɗaga wanda muke so zai fi miki. Batun Yarima kuma ki ma cire a ranki don ba za ki ƙara ganin shi ba har duniya ta naɗe. Sannan in ma zuga ki aka fara tun wuri ki zubar. Don in ba za ki bi ni ba wallahi babu abin da zai sa ba zan ɗaga miki nono in tsine miki ba. Yo wannan cikin jikin naki ma da nake so lallai ya zama namiji, in ma bai fito a namiji ba dole in sa boka ya maida min shi namiji. Domin shi nake yi wa sharar fagen zama sarki a wannan masarautar. Ni zan fara riƙe mai kafin ya fara girma ya haye abinsa." Tana gama maganar ta wuce ta bar ta a gurin. Banda hawaye babu abin da ke kwarara daga idanun Safina. Hannunta riƙe da cikinta ta ɗaga kanta sama, a zuciyarta tana rayawa. Ya Ubangiji na, ya Allah, na tuba ka yafe min. Ka raba ni da ƙara aikata saɓonka komai ƙanƙantarsa. Ya Allah, na roƙe ka, ka kare ni da ɗan da zan haifa ga kasancewa azzalumai marasa tausayi, jin ƙai da imani. Ya Allah, in dai rayuwarmu za ta ci gaba da cutar da al'ummarka ne, Allah na tuba, gwanda dukkaninmu mu rasa ranmu a duniya, mu koma gare ka. Allah ka ganar da mahaifiyata kamar yadda ka ganar da ni. Allah ka cire mata son zuciya da burin cutar da wasu ta hanyar ɗaukar fansar da ba ta da amfani. Mai martaba na kashin gida akan gado yana breakfast. Duk wannan kwarorotan da Jakadiya ta yi bai ma san tana yi ba, kasancewar kafin a shiga can part ɗin yana da nisa da ƙofar. Prince Adil ya fara atishawa yana faɗin, "Zizi kina ina? Kina lafiya? Baki dai mutu ba ko? Kar ki tafi ki bar ni. In kika tafi kika bar ni mutuwa zan yi. Don Allah kar ki tafi, ke ce rayuwata. Ni ba komai ba ne in har dai babu ke. Don Allah kar ki sa in buɗe idona in ga ba kya gare ni. Na ƙwammace na dawwama idanuna rufe in har zan ji numfashinki da muryarki." Riƙe shi suka yi ganin yana ƙoƙarin fama ƙunar da ke jikinsa. Ya yi saurin buɗe ido yana, "Ina take? Ina Zizi? Wa ya kawo mu? Ina kuka kai min ita?" Suna riƙe shi yana ɗaga kai ya hango ta, wani irin fusga ya musu ya tashi ya je kan gadon da take. Ya riƙe hannunta yana, "Zizi, Zizi, na ce ki tashi. Wallahi in kika tafi binki zan yi. Ba zan rayu babu ke ba. Ni ba zan iya rayuwa ba ke a cikin duniyar nan ba. Don Allah ki tashi." Ya faɗa yana jijjiga ta. Nurse ɗin biyu suka zo suna riƙe shi, ƙara tura su gefe yana, "Ku bar ni, na ce ku bar ni, kuna ganin tana so ta tafi ta bar ni? So take fa ta tafi ta bar ni. Ta manta cewa na faɗa mata ba zan iya rayuwa babu ita ba." Ganin ba ta da alamar motsi, ya kwanta kan ƙirjinta yana sakin hawaye. Jiya kawai ta rungume shi, ya yi saurin ɗagowa yana kallonta.
Ta sake masa wani irin ƙayataccen murmushi, ta sanya hannu tana goge masa hawayen. To ka yi murmushi mana. Adil ya ce, in dai za ki kasance kullum a tare da ni, ai zan ta murmushi har sai ranar da numfashi na ya bar jikina. Gaji ta ce, to kawai kai ta murmushin, in kana yi kafi kyau, in ko kana fuskar shanun nan abin tsoro kake zama. Adil ya harare ta ta gefen ido. Daman aikin sha ce min mai fuskar shanu, kuma zan rama ai. Gaji ta shagwaɓe fuska. To ni ka ɗaga ni tun da ban mutu ba ai ko? Ɗaga ta Adil yayi, sai a lokacin ya tuna da ƙunar bayansa da aka bi duka aka rufe da bandeji. Wash, ya faɗa, Gaji ta yi dariya. Yana ɗaga kai kawai suka haɗa ido da mai martaba zaune yana kallon ikon Allah. Da sauri Adil ya kau da kai yana sunkuyarwa na jin kunya. Ya tashi daga gadon gaba ɗaya ya bar wajen. Ya nufi gaban mai martaba ya gaishe shi. Nurse ɗin suka je gaban Gaji suka fara dudduba ta, suka mata wasu allurai, sannan aka bata tea ta sha. Adil ma shiga toilet ya yi, ya goge jikinsa, ya brush, ya fito shi ma ya breakfast. Yana zaune kan gadonsa yana bin Gaji da ido, so yake ya je gunta, amma ganin mai martaba ya hana shi. Ita kuwa banda dariya babu abin da take yi masa har da gwalo. Sai can daga baya ya tuno da twins, ya dinga waige-waige bai gansu ba, a ƙarshe ya haƙura. Misalin ƙarfe 12 na rana sai ga shi wata nurse ta fito da su, kasancewar an kai su ɗaki ne daban ana lura da su. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci anan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.